Modibba na zaune a falo shi da Nana. Har wannan lokacin ba su saka anta a idanunsu ba, balantana ta musu gaisuwa. Idi bata ce da kowa komai ba, bata ce da kowa komai ba, ta wuce ɗaki. Yusuf ne ya breaking silence ɗin da faɗin, "She is okay, kawai shock ne, kuma ya ce a daina barin ta ita kaɗai, by time za ta dawo normal." Kada kai kawai Modibba Muktar yayi. "Muktar," Abba ya kira sunansa. "Na'am Abba," Modibba ya amsa masa. Sai da Abba ya sauke numfashi sannan ya ce, "Ka yi haƙuri, ka ji ko? Wannan damuwar ba ta da amfani. Our pain out of your pain. Ko Yusuf ka dinga faɗawa, ka ji ko?" "Insha Allah," ya amsa yana yin ƙasa da kansa. "Kwanci tashi, babu ya rayuwa za ta ci gaba dole da kai ko babu. Mutuwa kenan. Wata rana ma idan an tuna ka daidai sai dai a yi dariya, domin wannan hukuncin Allah ya sanya wa wannan kuncin Allah ya sanya wa makusantanka da dangana. Addu'a ita ce ta dace a yi wa mamaci. Rayuwa kenan, yau kai ne, gobe ba kai ba ne." Kwanan yanzu 40 kenan da rasuwa. Ba laifi Idi tana cooperating akan da tana dan yin hira kaɗan, duk da cewa ba doguwar hira take yi ba. Shi kanshi Modibba ya sake sosai. Ta ranar sadakar 40, Idi na kwance a ɗaki tana kallon pictures ɗin Yazid a wayar Modibbo, dan yanzu ba ta da waya. Modibbo ne ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Zamanta ta gyara tana sakar masa murmushi kaɗan. Shigowa yana kallon ta ya ce, "Har yanzu baki gama kallon pictures ɗin ba kenan?" Mika masa wayar ta tana faɗin, "Sorry, ban san amfani za ka yi da ita ba, da na kawo maka." Bai karɓa ba, sai zama da yayi a gefenta yana kallon ta ya ce, "Ba kya cin abinci ne?" "Ina ci," ta faɗa tana kallon sa. "Okay, wannan ramar daga ina ta samo asali?" Shiru shiru ta idan ba ta son ana mata maganar da za ta danganci Yazid, saboda ana fama mata ciwon da ke zuciyarta. A yanzu wani irin mahaukacin son Yazid ke ɗawainiya da ita, wata irin zazzafar ƙaunar Yazid take ji wadda a da can baya ma da suke tare bata ji ba. "Yidi," Modibbo ya kira sunanta ganin ta faɗa duniyar tunani. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon sa da idanunta hawan da suka ciko da hawaye, ta ce, "Zan koma wajen modojin." Bata karasa bata fashe masa da kuka sosai. Janyo ta yayi jikinsa yana lumshe ido kamar yadda ita ma kukan ta ya tsagaita. A hankali ya ce, "Ki daina kuka, kin ji?" Bata amsa ba, kuma dama bai sa za ta amsa masa ba. Sakin ta ya ganin ta daina kukan. Goge idanun da ta ce, "Yaushe za ka maida ni? Kina nufin kin koma can gaba ɗaya?" Kai ta gwada masa alamar eh. "Aikin naki fa?" "Ina nufin tallan da kike, abubuwan ki da kika bari a England kamar properties ɗinki. Ba na so kuma," ta faɗa wani kuka na fisgarta. "Ba na ce ki daina kuka ba?" Rufe fuskar ta yi da tafukan hannunta tana sakin wani kukan. Bata samu wani good time da Yazid ba tun bayan rabuwarsu. Abin na ƙara saka ta kuka idan ta tuna yadda ya dinga roƙonta da ciwon da ta gani a idanunsa lokacin da suka rabu. "Ya isa haka mana," Modibo ya faɗa yana cire hannunta daga fuskarsa. A haka akan kafaɗarsa ta kwantar da kanta tana sauke ajiyar zuciya. Wasu siraran hawaye na sake zubo mata. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Rabi ce ta shigo tana goye da bebinta a baya wadda Modibo ya sa wa Umma Aimana, amma na kiranta da baby. Kallo da ta yi musu ta ɗauke kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta tana ƙarasowa ta ajiye tire ɗin hannunta ta ce, "Idi, ki ci abinci dan Allah." Kai kawai Idi ta kaɗa mata. "Yawa, ki ci, gobe insha Allah sai mu je salon a gyara miki kanki." "To," Idi ta fara tana goge idanunta. Fita Rabi ta bar su. "Ummu, ina so mu magana," ta ji Modibo ya faɗa yana kallonta. A hankali ta ce, "In dai akan shi, ba na son ji." Murmushi kaɗan Modibo yana faɗin, "Please." Shiru ta, bata ce komai ba kama bata ce komai ba. Hakan ya ba wa Modibbo damar ci gaba da magana. Harbin Yazid aka yi kuma Yusuf ya ki faɗa min komai a kai, kamar ma he is feeling guilty. Ko doguwar magana baya bari ya shiga tsakanina da shi. Please, idan kin san abin da ya faru, sanar da ni. Abdul shine wannan ya sace ni, an ina tunanin Yazid biyo shi yayi bai sani ba ya ga inda nake. To Yazid ya yi ƙoƙarin ceto ni, shine Abdul ya harbe shi. Shiriri ta tana jin zuciyarta na zafi. Da a ce za ta ga Abdul, babu abin da zai hana ta kashe shi, sai dai ita ma a kashe ta. Modibo bai ce komai ba, sai nana ta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai yake yi. Kusan minti 10 babu wanda ya ƙara cewa komai, sai shi ya breaking silence ɗin da cewa, "Ki ci abinci." Kai ta girgiza tana kawar da zancen abincin da cewa, "Yaushe za ka mai da ni gida? Kanya barin mu zaki yi? Kin yadda barin mu zaki yi?" Sun koyar da kanta ta kafin ta ce, "Ba zan iya ci gaba da zama ba a nan, Modibbo." "Why?" ya faɗa yana kallonta. Ba na iya.
Bacci kullum ina tunanin Yazid ne. A can ma haka zaki, saboda Yazid ɗin yana cikin zuciyarki, ba wai a gidan nan ba. Duk inda kika je sai kin yi tunanin sa. Move on, move on, Ummu. Yazid ya tafi, ki yi addu'a Allah ya kyautata namu zuwan. I can't just move on like this. Ba zan iya ba, Modibbo, ba zan iya ba, Modibbo. Ban taba sanin ina ƙaunar Yazid ba sai da ya bar duniya. Ina ƙaunar sa, me yasa zai tafi ya bar ni? Dan Allah ka ce masa ya dawo. Please Modibbo, I can't live my life without him. I love him so much. Zan iya mutuwa. Please Modibbo, do something. Gaba ɗaya she is out of her sense. Rike ta Modibbo ya cike da tausayin halin da take ciki. Sofa hug ya bata yana shafa bayanta a hankali. Hawaye ne kawai ke zuba a kuncinta. Zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi, ji take ma kamar ana ƙara rura mata wutar son sa. Tabbas wanda ka san kana son wanda tabbas baka sanin, tabbas gwanda ka san kana son wanda yake raye, dan ba a cire rai da rahamar Allah. Amma ita fa, Yazid ya tafi, ba za ta ƙara ganin sa ba sai dai a mafarki. Rungume Modibba ta yi kankan sosai tana sauke ajiyar zuciya. Ta yarda a jikinsa kafin ya ji ta fara sauke numfashi a hankali, kuma nauyinta ya ƙaru, alamar dai ta yi bacci. A hankali ya kwantar da ita, ya mata addu'a, sannan ya rufe ta da duvet, ya kashe wutar ɗakin. Tire ɗin da Rabi ta kawo ya ɗauka yana fitowa. A zaune ya gansa a falo suna kallo har da Daddy da anti. Anti na ganin Modibba ta fara ƙoƙarin tashi, amma ina, kafa ba ta takuwa, dan yanzu sai an tayar an zauna. Anti, ku yi zaman, anti ki zaman ki, ya faɗa yana mai da dubansa ga Rabi. Tashi ta yi ta karɓi tire ɗin hannunta ta wuce kicin. Na kai ni ɗaki, bacci nake ji. Da to Nur da to Nur da to Nur kai ni da to Nur ta amsa, kai ni ɗaki, bacci nake ci. Nana dai sai kallon su take cike da tausayin mahaifiyarta. Nur bata dawo falon ba dan tun da ta yi abortion ta daina jin daɗin jikinta sam. Rabi ma bata zauna a wajen ba, ɗaki ta wuce wajen Yidi. Nana ma barin falon ta a lokacin Daddy ya samu damar tattaunawa da Muktar. Sun yi bringing past ɗinsu sosai, kuma Abba ya nemi yafiyarsa da dama tuni ya yafe masa. Duk da cewa Abba ya san da mutuwar Mami, amma a lokacin ta dawo masa sabuwa tare da shi. Sai kusan 1 hour sannan suka yi sallama. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe, Rabi, Yidi da kuma Nana Sau suka shirya don zuwa salon. Gaba ɗaya Yidi ƙarfin hali kawai take yi. Modibo ne ya kai su, su biyu relaxer aka saka musu, ita kuma wash and set, sai kitso da aka yi mata don gashin nata ba dawowa ya ba, don ma dai ita ɗin ba Fulata ce gaba da baya. Fitowa ta yi waje don ta gaji da zama cikin shagon nan, shagon dan an gama mata, su kuma ba a gama ba. Ta yi mamakin ganin motar Modibba a wajen. Motar ta nufa, ta buɗe front ta zauna tana faɗin, a shekara nan in an gama ne? Eh, ni an gama yi ma, amma su ba a gama ba. Okay, in gani. Zama hular kanta ta yi, ware ido ya ce, na ga gashin yayi kaɗan. Mayar da hular ta tana gyara zamanta ta ce, Abdul ne ya yanke min, wai ya fi son sa a haka. Modibo bai ƙara cewa komai bai ci gaba da latsa wayarsa. Gobe za ka kai ni gida, baki haƙura ba da tafiyar ba kenan, ya faɗa ba tare da ya kalle sa ba. In numfashi ya sauke a hankali yana kallonta ya ce, shikenan, ki shirya gobe. Bata ce da shi komai ba, ta kwanta jikin kujera. Kallonta ya tsaya yi ganin ta faɗa duniyar tunani. Ummu, ya kira sunanta don baya son wannan tunanin da take yawan yi. Kallonsa dai tana faɗin, me ka gani magana kai? Eh, wace iriyar waya kike so? Zama haka ba daɗi ko kowace ba, ta faɗa tana kallon sa. Da okay ya amsa. Haka ya dinga janta da ƙananan hira har su Rabi suka fito. Bayan sun isa gida, ɗaki ta wuce ta sa lock ta kwanta akan gado. Kusan kullum mutuwarsa dawowa sabuwa take a wajenta. Kowace rana tana tunanin za ta saba, amma bata ga alamar sabon ba. Zuciyarta kullum cikin ciwo take yi. Da a ce za ta iya dawo da baya, da ta dawo da shi, ta nuna wa Yazid soyayyar da bata dage ba sai an raba auren, soyayya da bata dage ba sai an raba auren ba. Har dare bata fito ba, sai bayan isha'i Modibbo ya fara knocking ɗin ƙofar. Jin shiru yayi yawa. Tana kwance akan gado ta gama kukanta, kan tana ciwo sosai. Da ƙyar ta so ta buɗe ƙofar tana kallon sa. Kiri ne ya ɗebe jiri ne ya ɗebe ta kafin ya riko ta ta faɗi ƙasa. Shigowa ɗakin ya yana faɗin, Ummu. Bata motsa ba balantana ta amsa. Ɗaukar ta ya ɗora akan gado, sannan ya fita dan kiran Daddy. Tare suka dawo ɗakin har Rabi da Nana. Ɗauko ta, ɗauko ta mu tafi asibiti, cewar Daddy yana fita daga ɗakin. Rabi ta so bin sa, amma Modibba ya hana. Bayan sun isa asibiti an yi duk abin da ya dace. Jininta ne ya hau sosai, shi ya yi sanadiyar sumanta. Likita ya gargada a daina barin ta tana dogon tunani da kuma zaman kadaici. Maganin hawan jini ya rubuta musu dan idan ta farka bai sauka ba, dole sai ta sha maganin gudun samun matsala. Kwalla ce ta kawo idanun Modibo, abin da bai yi ba tun lokacin da Yazid ya rasu.
Kwanan da ɗaya a asibiti suka dawo gida, duk da cewa ba wani sauƙi ta ji ba, ita ta dage sai an sallan mota. Safiyar ranar Laraba tana zaune a kamfan ɗin gidan, idanunta kan akan flowers ɗin da ke can gabanta. A zahiri kallon flowers ɗin take, amma hankalinta baya nan, tunanin Yazid kawai take yi. Ji take da ma a ce ta farka ta ga bacci take. Har Yusuf ya zauna kusa da ita bata sani ba. Tafin ɗin hannunsa ya a saitin fuskarta. Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Ina yini?" "Lafiya lauya, jiki da sauƙi," ta amsa tana kallon wani wajen. Muktar ya ce, "In kai ki gida?" Kallonsa dai, sai kuma ta miƙe tana faɗin, "Ai bai ce min ba, bai ce min yau za mu tafi ba." "Oh, kin ga sai next week zai dawo. Idan zaki jira zuwa next week din shikenan." Kai ta gada a hankali alamar to. Cikin gida ta shiga ta bar shi a wajen. A ɗaki ta tarar da Rabi tana haɗa kaya a akwati. Ba ta da ita komai ba, ta zauna a gefen gadon. "Za mu koma can gidana an jima," cewar Rabi ba tare da ta kalle ta ba. Shi ne kawai abin da Idi ta ce tana kwanciya a kan gado. Ita ma Rabi bata ƙara ce da ita komai ba, ta ci gaba da haɗa kayan su. Ƙarfe 6 saura suka shirya. Anti dai dama ba ruwanta da kowa a halin da take ciki yanzu. Sallama suka yi musu, dakta na taso bin su, amma ganin babu mai kula da mahaifiyarsu ya saka ta haƙura, dan Nur ma na buƙatar kulawa saboda ba ta da cikakkiyar lafiya. Bayan sun isa gidan Modibbo, Rabi ta gyara ɗaki ɗaya da niyyar gobe ta gyara gidan gaba ɗaya tun da yanzu dare yayi. Abincin da ta dafa tun a gidan su Modibbo ta zuba wa Idi tana faɗin, "Ki ci sai ki sha magani." Kada kai kawai tai tana karɓar plate ɗin ta fara juya abincin, sannan ta ɗiba ta kai baki tana taunarsa kamar mai cin magani. Ko kwatan abincin bata ci ba ta ajiye tana ɗauko ledar maganin da ta sha, sannan ta wuce toilet don ɗauro alwala. Washe gari da safe bayan ta yi wanka tana zaune a falo tana duba wayarta. Rabi kuma na kicin tana girki, don tun da ta yi sallar asuba bata koma ba. Ta gyara gidan, yanzu kuma tana breakfast. Knocking ɗin ƙofar falon ake yi. A kasalance ta ɗago idanun da ta kalli ƙofar kafin ta ce, "The door is open." A hankali suka turo ƙofar gidan. Zaro ido ta ganin Rukayya a bayanta, kuma Aisha ce. Tashi tsaye dai tana ajiye wayar hannunta. Karasowa suke ciki suna kallon ta, ganin yadda duk ta rami cike da tsananin tausayi tausayi. Rukayya ta rungume ta, kwalla na cika idanunta. Rabi ce ta fito daga kicin din tana kallon su tace, "Ashe manyan baki ne." Aisha ce kawai ta amsa tana yi wa kanta mazauni akan kujera, sai kallon ko ina take daddai. Sakin Rukayya ta tana faɗin, "Ya haƙuri?" "Alhamdulillah," Idi ta amsa tana zama akan kujera. Ita ma Rukayyan zama ta tana faɗin, "Tun kwanaki na so zuwa, amma yanayin aiki ya saka ban samu lokaci ba. Yanzu ma dawowa ta daga call kenan. Na ce Aisha ta biyo ta ɗauke ni sai in zo da ɗan sai in zo. Idan na koma gida da ƙyar na samu damar fitowa." "Allah sarki, ya kike? Ya kwana da yawa?" cewar Idi tana kallon ta. Rukayya kicin ta koma ta zuba musu dankal. Rabi Rukayya ta koma ta zuba musu dankalin da ta fara soyawa, sannan ta soya musu kwai, ta hada cups da kayan shayi duk ta kawo musu. Zama ta suka gaisa, sannan ta koma kicin din. "Ki yi haƙuri ki Idi, addu'a kawai zai yake nema a gare ki." Murmushi kaɗan Idi ta ba tare da ta ce komai ba. "All your properties fa da ke Ingila, kina nufin kin bar su?" cewar Aisha tana kallon ta. "Modibba ya tafi can, na ce ya siyar da komai. I have nothing to do with anything now." Gada kai kawai Aisha ta. Rukayya ce ta sako daga kan kujera ta fara haɗa tea dan dama yunwa take ji. Zuwan su Rukayya ya saka Idi sakewa, kuma ta yi hira da ta daɗe ba ta yi irin ta ba. Sai bayan zuwar prayer sannan suka tafi. Wanke wanke Idi ta haɗa ta shiga kicin tai. Bayan ta kammala ta dawo falo. Rabi ta kalle ta ce, "Sau ɗaya ko sau ɗaya baki ɗauki namesake ɗinki ba." Ba a min tayin ɗaukar ta ba ai. Wai ina Little Yusuf ne?" Ta ƙara shan tana karɓar baby ɗin. "Ai ya yare a gidan Umma, yanzu ya zama ɗan Umma. Ai shi kenan, Umma ta samu ɗan tayin hira." Dariya kawai Rabi tai. It has been a week da tafiyar Modibba Ingila. Idi na son komawa gida kuma tana son ya dawo. An ya ce next week due to some problems akan properties ɗinta. Kasancewar bata damu da dukiyarta a yanzu ba yasa ko damuwa bata yi ba. Yau da shirin komawa riga ta tashi, dama bata ɗauko komai daga Ingilan ba a yanzu ma bata da wani waste ɗin banda wanda Rabi ta bata set 10, su kaɗai ta ɗauka a jaka, sai wanda yake jikinta. Rabi bata san yau za ta wuce ba dan ba su yi zancen da ita ba. Ganin ta kawai ta yi riƙe da jakka. "Ina zuwa haka, ina zuwa haka? Gida zan wuce, idan da ko wanke ce a hannunki ki bani." Kallon ta Rabi ta tsaya yi, sai kuma ta miƙe tsaye ta ce, "Ai ya ce ki jira shi ko?" Cikin rashin son yin magana Yidi ta ce, "Wai idan ya dawo me zai min ne? Dan Allah ki bani na wuce, idan ba za ki bani ba na sani." Rabi bata ce komai ba, ta wuce ɗaki. Bata daɗe ba ta fito da turike ta miƙa wa Yidi. Wanke Yidi ta ɗauka ta ajiye mata tuke ɗin. Rabi na kallon ta har ta fice. Ta manta rabonta da ta je irgar su, aiki kawai take yi wa mamanta. Tashar mota ta nufa, ita bata san ma sunan rigar tasu ba sai.
Sunan rugar tasu ba, ta dai san a nan ake hawa mota idan za su fito daga cikin rugar, kuma su ce cikin gari. Ta daɗe a tashar kafin idea ta zo mata. Da ƙyar ta samu motar da ta ɗauke ta, duk a matsayi ake. Ta dai san inda za ta sauka, shi yasa ta baza ido, amma gani ta tafiyar ta ki karewa ya saka ta cewa motar ya sauke ta. 700 ce ta rage a hannunta don ta hau mota daga gidan Modibo zuwa tasha. "Hajiya, 700 ne a kuɗinki," kwandastan motar ya faɗa yana kallon ta. Bata iya masa musu ba, ta bashi kuɗin hannunta, sannan ta fara kalle-kalle. Babu gida ko ɗaya da take iya gani banda gonakin jama'a. Ga rana ta take sosai. Tafiya ta fara yi tana kalle-kalle ko Allah zai sa ta gane hanya. Sam ita bata san nan wajen ba. Baya ta fara komawa don gani take yi an wuce hanyar rigarsu. Tafiya take kusan 1 hour kafin ta gano kasuwar da ke wajen rigarsu. Da sauri ta karasa tana jin sanyi a zuciyarta don yanzu kam ta gano hanya. Na ta gani a jere a wajen, kowanne ta tambaya zai shiga ciki, amma sai sun je za ta bashi kuɗin sai ya ce ba zai je ba. Hakan nan ta yi deciding ta fara tafiya a kafa. Ko ina na jikinta ciwo yake, ga rana. Tafiya ta yi kamar tafiya ta yi 3 km kafin ta nemi waje ta zauna don zafin rana ya ishe ta, ga kishi da take ji. Ko wayar ta bata taho da ita ba. Lumshe idanunta ta kaɗan ta ɗan yi spending time a wajen, kasancewar akwai iska mai daɗi. Idi ta sha wahala sosai don tafiyar ba kaɗan ba ce, kuma jikinta ya saba da hutu. Ko rabin tafiyar bata ci ba ta sake neman jikin bishiya ta tsaya. Don da ta hango cikin gona yana gyara. Da ƙyar ta iya ƙarasawa. Cikin harshen Fillanci ta ce, "Baba, taimaka min da ruwa." Kallonta zai tsaya yi dan shi ya ɗauka wata baƙuwar Balaraba ce, amma yaren da ta yi masa ya tabbatar da cewa Fulani ce, duba da yadda yaren ya zauna ɗas a bakinta. "Ina zuwa, yarinya," ya faɗa yana barin wajen. Bai daɗe ba ya dawo da ƙwarya a hannunsa. Miƙa mata ya ta karɓa tana godiya. Kaɗan ta iya shan ruwan saboda zartsi. Godiya ta yi masa bayan ta miƙa masa ƙwaryar. "Yarinya, ina zaki je haka?" A wahalce ta ce, "Can cikin ruga ne." "Ayya, ni ba zan ƙarasa ciki ba, zan dai iya rage miki hanya, amma jira ni da ɗan ƙarasa ko." Kai ta gada masa tana jin daɗi. Ya ɗan daɗe yana aiki, sannan ta ga ya fito da jiki yana gyarawa, ya ce, "Zo ki hau." Kallonsa ta tsaya yi don ta yi tunanin babur ne. "Zo ki hau, kar mu yamma." A kasalance ta taso tana kallon shi. Ya ci ya taimaka mata ta hau, sannan shi ma ya hau, suka fara tafiya. Gaba ɗaya a tsorace take. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin ta sauka, don already ya zo destination ɗin da zai tsaya. Godiya ta yi masa sosai sannan ta wuce. Jiri take ji sosai, ga cikinta da ke ya hautsinawa sosai hautsinawa. Kwadda mota ta ji a bayanta, san bata san akan hanya take ba. Matsawa ta gefe tare da durkushewa dan cikinta har wani karmama take yi. Har motar ta yi gaba, sai kuma ta dawo baya tana parking a ɗan gaba da ita. Sai ta ji sauti daga wajen motar. Ɗago da idanun da ta tana kallon motar. Tashi ta ta ƙara hoping rage mata hanya za a yi. Still ta yi looking directly into his eyes. Gabanta na faɗuwa. Idi ta jiyo muryar Boddiya daga backseat ta faɗa.